أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kaciya. Ita kaciya shine kamar misali yadda muka sani da Hausa, kamar yara ƙanana masu shekara 7 ko sama da haka ko ƙasa a yi musu kaciya, kamar yadda Shabul Gani Anabulisi ga abin da ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 105, babu kha'i, babi da yake magana akan kha'i. Shi kaciya a cikin mafarki yana nuna tsarki daga dukkan datti da kuma abubuwa na farin ciki, abubuwan da zai sa zuciya ta ji daɗi. Duk wanda ya ga ya yi kaciya, haƙiƙa mai yiwuwa ya aikata wasu abubuwa ne tsakanin shi da Ubangiji, wanda wannan abubuwan suka tsarkake shi daga dukkan abin da ba a so na zunubi. Idan mutum ya ga ya yi kaciya a cikin mafarkinsa, haƙiƙa idan namiji ne aure zai yi, idan mace ce aure za ta yi. Kuma wani lokacin yin kaciya yana iya nuni cewa akwai ɗaukaka da za a samu da albarka da kuma dukkan abin da zai iya kawo maslaha a rayuwa. Jama'a, wannan babi ɗin yana da bayani da yawa, sai dai mutane su ci gaba da bibiyar mu a cikin Fassarar Mafarki TV a YouTube, ko kuma su ci gaba da bibiyar mu a program da muke gidan Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare, maimaita ranar Asabar ƙarfe 3:30 na yamma. Assalamu alaikum, wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.